Yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda aka samu bullar wata sabuwar ƙungiyar 'yan tawaye mai suna MPN, Movement Patriotique du Niger, a yankin arewacin ƙasar. Wannan ƙungiyar tawaye ta Tubawa ta zama ta huɗu daga cikin jerin ƙungiyoyin tawaye masu faɗa da makamai da suka bayyana a ƙasar tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Abinda wasu ƙungiyoyi ke ganin ɗaukar makamai ba mafita ba ce ga matsalolin siyasar ƙasar. Ga rahoton da Tchima Illa Issoufou ta haɗa mana.
Yayin da hukumomin sojin da ke kan madafun iko ke fuskantar hare-haren da ƙungiyoyin masu da'awar jihadi ke kaiwa a yankin kan iyakoki uku da na kewayen tafkin Chadi, da alama wani sabon tashin hankalin da ke buƙatar magancewa cikin ruwan sanyi kuma da gaggawa na kunno kai kan tsaron ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A wannan karo hatsarin ba daga yamma ko kudu maso yamma yake zuwa ba, amma daga arewacin ƙasar. A cikin waɗannan yankunan hamada da ba su da yawan jama'a ne ƙungiyoyin 'yan tawaye har guda huɗu suka kafu a cikin shekara ɗaya. Abdurrahman Alkasim, mai nazari kan al'amuran tsaro a Sahel, ya magantu kan yaɗuwar ƙungiyoyin na 'yan tawaye dabra da na 'yan bindiga a ƙasar da dama ta riga ta yi rauni kan sha'anin tsaro.
Bullar ƙungiyoyi na tawaye cikin ƙasa ai barazana ce ga tsaro, ga barazana ce ga al'umma, barazana ce ga zaman lahiyar ƙasa. Babu abin da yi kama a ɗauki matakai wanda ita barazanar za ta kaucewa da wuri kuma kar ta yi illa ga babbar illa ga zaman lahiyar al'umma da kuma je da dawowarsu da tattalin arzikin ƙasa. Amma illa ce kuma barazana ce bullar ƙungiyoyin tawaye, kuma balle abin ya zama kamar wata kasuwa, kamar wata gasa. Duk kowace sahiya sai wani mutum ya hito ya ce shi ma ya ƙirƙiro ƙungiyar tawaye. Abin da aka so a ce kamfanoni ne ake ƙirƙirarwa wanda ke samar da ayyuka ga al'umma.
Sai dai wasu 'yan ƙasar na ganin akwai buƙatar gwamnatin mulkin soja ta ɗauki barazanar tawayen da muhimmanci don tabbatar da zaman lafiya al'umma. Ko da yake wasu cewa suke ba wata barazana da hakan zai haifar. Kan hakan masanin tsaron Abdurrahman Alkasim ya ce abin da ya fi dacewa a tattauna.
Shi dai abin da ke da kwai, hajiya, duk abin da za a yi sai an sasanta duk kiwe-kiwen da za a yi, amma tabbas a sojance bisa maganar tsaro sai ka kai bisa matsayi na sasantawa. Ba ka sasantawa ke kana da matsayi wanda ake ce rapport de force, kamar in ƙarhinka ya yi bayyana kuma su da kansu wanda ake gwabza da su sun amince da ƙarhinka ya hi nasu, lokacin nan ne ake sasantawa. Ban san wannan matsayin ne ake jira a kai ko an riga an kai, ana neman waɗanda za su tattauna ne, amma dai tabbas abin da ya gyara ƙasa ya gyara al'umma, maganar sasanta ce, maganar zaman lahiya ce.
Ƙungiyar 'yan tawayen dai na kawo cikas ga zaman lafiyar majalisar mulkin soja ta CNSP da kuma zaman lafiyar ƙasar. Waɗannan ƙungiyoyi da suka ɓulla a yankin Agadez a baya-bayan nan na neman a saki hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a kuma dawo kan turbar dimokuraɗiyya, abin da Siraji Isa na ƙungiyar Mojin ke cewa ɗaukar makami ba ita ba ce mafita.
Dukkan wani wanda yake iya ya ce ya yi kokowa da makamai ko ya ɗauki makamai don ya yi yaƙi ya ci gurin shi. To hakika mu a matsayinmu na ƙungiyoyin fararen hula ba mu bayan irin wa'annan ɗabi'o'i. Hakika abu ne wanda muke tir da Allah wadai da shi, kuma ba mu yarda da shi ba yau, ba mu yarda da shi ba gobe.
Domin magance wannan matsala ce shugaban majalisar mulkin sojan Nijar Kin Janar Abdurrahman Tchiani yake ta yawaita ganawa da shugabannin ƙabilun arewacin ƙasar da suka ɗauki makamai da zuma ganin an gudu tare an tsira kuma tare.
Jamhuriyar Nijar, inda ma'aikatar sufuri ta yi kira ga matafiya da direbobi su yi taka tsantsan wajen kiyaye haɗura kan hanyoyi sakamakon yadda ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka fuskanta baya-bayan nan a yankuna da dama ya yanke hanyoyin mota da mahaddasa karyewar gadoji a wasu manyan hanyoyin mota na ƙasar. Wakilin na Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
A fira da ya yi da manema labarai, ministan sufuri na ƙasar Nijar, Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, ya zano wasu wurare akalla 20 na kusan yankunan ƙasar baki ɗaya waɗanda ya ce an samu yankewar hanyar mota da karewar ƙananan gadoji a sakamakon ambaliyar da ta biyo bayan ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka fuskanta a kusan faɗin ƙasar, musamman a farkon wannan wata na Agusta.
A wasu yankunan ministan ya ce ruwan ya zo ne ya mamaye hanyar mota a tsawon mitoci tare da tilastawa motoci yin kewaye ko kuma mazayawa. Sai dai ministan ya ce tuni suka soma ɗaukar matakan tunkarar matsalar, inda har ma suka yi nasarar kammala gyaran a waɗansu wuraren.
Aussitôt que nous avons été saisis par nos services déconcentrés, les travaux de réparation sont en cours.
Ya ce ko da ma'aikatunmu na yankunan ƙasa suka sanar da mu halin da ake ciki, muka gaggauta ɗaukar matakan tunkarar matsalar.
On a constaté également un ensablement de la route. Le désensablement est à la date terminé.
A wuraren da ƙasa ta zo ta mamaye hanyar mota, tuni muka ɗauki mataki har ma aka kammala aikin kwashe ƙasar.
Nous avons constaté la submersion de la chaussée sur environ 600 mètres linéaires, submersion de la chaussée sur 400 mètres.
Amma a wuraren da ruwa suka mamaye hanya, ba za a soma aikin gyaran hanyar ba sai bayan janyewar ruwa.
Les travaux de réparation en seront entrepris aussitôt que le retrait des eaux.
Sai dai mun ɗauki matakan yin hanyoyin gaggawa domin kewayewa a wajajen da gada ta kare ko kuma ruwa ya tsare hanya.
Les travaux de réparation en cours et déviation du trafic en cas de besoin.
Kuma yanzu haka a wurare da dama ana tsakiyar gyaran hanyoyin.
L'aménagement d'une déviation effectué et travaux de rétablissement en cours.
Ma'aikatar sufurin ƙasar ta Nijar ta yi kira ga matafiya, musamman direbobin mota, da su yi taka tsantsan domin kaucewa haɗurran mota a sakamakon lalacewar hanyoyin. Matsalar da amman tuni ta soma kawo cikas ga harkokin zirga-zirgar jama'a da dukiyoyinsu a yankuna da dama na ƙasar, a cewar Malam Mustapha Hamidu, mamba a ƙungiyar OPJM ta masu kamfanonin motocin sufurin zamani na bas-bas a Nijar.
Kamfanonin namu duk inda hanya ta lalace ba a iya wuce, muna nema mu gani inda adda kwai wurin da ake iya kewaya kawa hanya Agadez. Yanzu an kai misalin sati guda kewaye ne muke, sai mun bi ta Maradi, Zandar, mu tahi Agadez. Sannan na biyu, muna ba direbobin namu gargaɗi vraiment su kiyaye, a tahi a hankali. In ruwa suna haɗuwa a tsaya, in aka ga hanya ta katse ba a da tabbas in shi a tsaya hal a samu mafita.
To sai dai Alhaji Salisu Amadu, wani ɗan fafutuka da ya dawo daga balaguro daga bisani daga Damagaran zuwa birnin Yamai ta hanyar mota, ya ce akwai buƙatar gaggauta gyaran ƙananan hanyoyin karkara waɗanda su ne ambaliyar ruwa ta fi wa illa.
Ƙananan gundumomin su ma a musu shaƙen gaugawa don saboda a gyara masu hanyoyi, paske non seulement babu inda za su so su hau babban hanya su nemi abin tallahi, yau sun yanke ma daga hulɗa da manyan birane wanda in za su zo su nemi wani abin da za su taimakawa rayuwarsu na yau da gobe.
Zaka dai Nijar na da ajimilce kilomita 9,688 na hanyoyin mota a faɗin ƙasar, daga ciki kilomita 5,643 na kwalta. Kuma ministan sufurin ya bayyana cewa duk da matsalolin da ƙasar take fuskanta, akwai kuɗi tsaba sama da miliyan 13,000 na sefa da dama suka ware domin gyaran hanyoyin mota na ƙasar.